Musulmin duniya in aka gwada ka aka ce wannan ya karyata hadisin Annabi, wallahi sai musulmi ya ji bai ƙaunarka.
Ƙwarai ko.
To in aka liƙa aka ce ya karyata hadisin Bukhari, to shi Bukhari ina ya ga wata daraja in bai liƙa da manzon Allah ba? To shi yasa maimakon a ce wannan ya karyata hadisan Bukhari ko ya karyata hadisan Muslim, to sai a tsallake sai a ce ya karyata hadisan manzon Allah, dan musulmi ya ce la ilaha illallah, subhanallahi, hadisan manzon Allah ya karyata. Ƙarya kuke. Hadisan Bukhari da Muslim muka ce ƙarya ne. To ana liƙo sunan manzon Allah ne dan a nemo ma baƙin jini, dan ko ni da za a gwada min wani a ce wannan manzon Allah ya yi magana amma wannan mutumin bai yadda ba, to sai na ji ban ƙaunar mutumin.
Gaskiya ne.
To shi yasa ni ma da na karyata Bukhari da Muslim ake karkatawa, ba a cewa na karyata Bukhari da Muslim, sai dai a ce ya karyata hadisan manzon Allah. To ai shi Bukhari bai taba ganin Annabi ba, ko sahabi bai taba gani ba. Kuma ya faɗa ya ce mafarki ya, kuma mafarkin nan ba ma ƙasar Makka yayi mafarkin ba, can wa yankin Bagadaza yayi wannan mafarkin, a can yayi mafarkin. Mafarkin ne ya ɗauko ya taho da shi, shine yanzu nan mafarki ne ake ta karantawa. Ne Allah shi kare mu shari kayan kwalba. To su sahabban manzon Allah, Allah ce mana yayi qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum zalika azka lahum. Su sahabbai in suka ga mata kawai.